Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Biyu na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda za ka iya tafiya, in muna buƙatar wani abin za mu yi maka magana. Alhaji ke magana amma ina shi gabaki ɗaya ma ya fita a tunaninsa. Kana ji na? Alhaji ya faɗa da ƙarfi ya zabura ya dawo cikin hayyacin shi. Ya fara sosa kanshi cikin kunya, duk 'yan wajen sun gane halin da ya shiga. To, to, to Alhaji ya faɗa tare da ɗaukan tray ɗin ya bar wajen. Farida ta ja tsaki ta ce, "Daddy, can you see what I'm telling you? Look at this local champion inda yake kallo na kamar wani tsohon maye. Yanzu in ban da iskanci da raini, wannan ajina ne da zai rikice don ya gani? Dukkanin maza duk haka suke. Bai ma san ajin shi ba wallahi. Da ma Fa'iza ya kalla zai fiye mishi. Amma direct dan raini ya tsaya kallo na." Ta ja tsaki. Alhaji ya ce, "Haba princess, laifi ne don ya kalle ki? Ko ya ce yana son ki ne? Shi namiji ne, babu mace da tafi ƙarfin namiji. Kuma da ganin yaron nan kin san ya haɗu ya cika cikakken namiji. Please ki dinga ba su chance, a haka za ki samu wanda za ku daidaita. Dan aure zan miki soon kuna gama school." Fa'iza da har yanzu haushin yayar tata take, yanzu kuma ta kuma cakulo ta. In banda abinki yaya Farida, ai mutumin nan ya haɗu kuma wallahi ya fi ki haɗuwa da aji da mutunci. Me ya aibin shi dan ya kalle ki? Ya san cewa baki fi ƙarfin shi ba ne, wallahi kika samu mutumin nan ke ce da godiya. Ta gama magana ba tare da ta lura da yanayin da take ciki ba. Ta ci gaba da shan ice cream ɗinta. Fahad ya fara dariya ƙasa-ƙasa. Ya ji daɗin abin da Fa'iza ta gaya wa Farida. Faris ta kule ta ce, "Daddy, ka ga abin da nake gaya maka ko? Kana dai jin su, yaran nan sun gama raina ni. Kuma Mommy ce ta nuna musu ban da matsayi ko girma a wajensu. Ya isa haka," Daddy ya faɗa. Ya mai da kallon shi gun Fa'iza ya ce, "Fa'iza, ba na so kar in kuma jin kin yi wa yayarki irin haka. Tana gaba da ke, saboda haka ki ba ta girman ki. In ba haka ba zan sassaɓa miki. Fahad, ka shiga hankalinka, dariyar me kake yi?" Fa'iza ta ce, "I'm sorry, Dad." Fahad ma haƙuri ya bayar suka ci gaba da cin abincinsu. Farida ta fara fushi bata kuma kula kowa ba har babanta. Ahmad, ka ga wata haɗaɗɗiyar baby da na gani kuwa? Please zo ka leƙa min ita, ko ka san ta? Ta mun sosai. Ahmad ya leƙa ta ya taɓe baki ya ce, "Dini, ka rufa wa kanka asiri. Wannan mara mutuncin ta fi ƙarfinka, sam ba ta da kirki." Dini ya ce, "Wace ce? Please tell me. Ko da wuta take fitarwa a bakinta dan masifa ina son ta kuma sai na neme ta." Farida ce, ‘yar gidan Alhaji Almustapha. Dini ya ce, "Ikon Allah, dama ita ce Faris. Gaskiya ganinta ya fi jinta, na jima ina jin labarinta ban san ta kai haka ba sai yanzu. Ko ma menene, ni kam ina son ta don ta mun, kuma zan gwada sa'ata." Ahmad ya ce, "In kana da rabon shan duka, Allah ya baka sa'a. Yarinyar nan ba ta da kirki ko kaɗan. Kai dai tunda ta gaya min waye ita. Kai dai tunda ka gama gaya min wace ce ita, ka gama min aiki. Ban ce ka kushe min ita ba, ta mun kuma zan gwada sa'ata." Ahmad bai kuma ce mishi komai ba, ya ƙyale shi, inda rabon shan duka ya ce, sai ka sha. Suka gama cin abin da za su ci suka ya fito waiters ɗin. Da sauri Dini ya isa wajen don ma kar wani ya riga shi. Ba abin da yake so a yanzu sai ya isa wajen ya kuma ganin Farida. Ganin Alhaji ya faɗi yana sunkuyawa don girmamawa. "Nawa ne kuɗinku?" Alhaji ya tambaya. Dini da kanshi ke ƙasa yana satar kallon Faris ya ce, "13,200 ne Alhaji." Alhaji ya cire 15K ya bashi ya ce, "Ka ajiye canjin." "Na gode Alhaji, Allah ya saka da alheri." Haka kawai yaron ya burge Alhaji Almustapha saboda girmamawar shi. Har sun yi nisa Dini ya ce, "Kana ji na?" Dini ya matso kanshi a ƙasa ya ce, "Me sunanka?" "Sunana Shamsuddin." "Sannu ko Malam Shamsuddin, Allah ya taimaka." Ya yi gaba yana tunanin da Allah zai taimake shi ya auri Faridan shi da ya goge sosai. Dini ya koma gida cikin murna da farin ciki, ji yake kamar har ya samu Farida ya gama. Daga nan suka wuce babban store don siyayya.
Kowa ya zaɓi abin da yake so. Alhaji yana lura da takun Farida, sai yanzu ya kuma gane bambancinsu da sauran 'yan uwanta, tana da girman kai da jiji da kai ba kamar sauran ba. Yana ganin kallon banza da rainin da take wa mutane. Sannan yana lura da inda komai sai ta sa an yi mata, kamar riƙe kayan da sauransu. Suka gama suka dawo gida. Da daddare Alhaji ya gama shirin kwanciya, Hajiya Amina ta zauna a tsakiyar gado ta ce, Alhaji, ina son mu yi magana da kai. Ya san za a yi haka saboda ya saba, miƙewa ya zauna yana kallon ta. Ina jin ki, Hajiya. Ina jin ki Hajiya ta, ya faɗa yana ƙoƙarin janyo ta jikin shi. Ko kina son in miki ciki ne ki yi wa Salim ƙani? Na ga yaron ya gama girma, Ina buƙatar ƙarin ƙananun yara a gidan nan suna rarrafawa. Yaƙe ta wanda bai kai zuci ba ta ce, Allah ya ba mu masu albarka, ni ma ina son hakan. Amma ba wannan zancen ba ne yanzu. Ya gyara zama ya ce, ina sauraron ki matata. Alhaji, dan Allah kana ganin abin da yarinyar nan take yi ya kamata kenan? Ya kamata ka dinga saka ta a hanya mai kyau. Duk sanda kake mata, in ta yi ba daidai ba, ka tsawatar mata. Yaro bai san wannan ba. Yanzun sai ka ga ya lalace. Farida ya kamata a ce ta fi kowa tarbiyya mai kyau a gidan nan saboda matsayinta. Amma a ce yarinya ba ta ganin kowa da gashin ido hatta ni? A ganina hakan bai yi ba. Ya kamata ka canza tsari don gaba ake ji. Sannan na ji kana zancen sai ta gama makaranta kafin ta yi aure. Alhaji, wannan ba tsari ba ne. Mun yi da kai tana gama second year ɗinta za ka mata aure. Me yasa ka canza? Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Hajiya, wallahi yarinyar nan tausayi take bani sosai. Ko da na yunƙura zan mata faɗa sai in ji ta mugun ban tausayi. Ya kamata a ce yarinyar nan ta samu soyayyar mu. Sai aka yi rashin sa'a kika kasa ba ta wani kulawa, har take tunanin ba ke kika haife ta ba. Don Allah ki yi ƙoƙari ki janyo yarinyar nan a jiki, ta samu mother's love. I'm sure ko ke ce za ki iya canza ta in dai kin janyo ta a jiki. Hajiya ta ce, na yi iyakacin ƙoƙarina sai dai ban samu goyon baya a wajenka ba. Duk lokacin da na tsawatar mata ka nuna ba ka so, sai ta ga kamar ba na son ta. Shi ya sa nake mata faɗa. Da a ce za ka ƙyale ni in hukunta ta in ta yi ba daidai ba. Da in ta yi ba daidai ba da abin da nata bai kai haka ba. Da abin nata bai kai haka ba, gani kake yi kamar ba na son Farida ko ba na tausayinta. Wallahi ina son ta sosai. Ina ƙoƙarin ganar da ita duniya ne in kuma saka ta a hanya mai kyau. Alhaji ya ce, ki yi haƙuri amaryata, insha Allahu zan yi ƙoƙarin daurewa in mata faɗa in ta yi ba daidai ba, ke ma ki taimaka min ki janyo ta jikinki. Kuma ki yi ƙoƙarin sanya shaƙuwa da soyayya tsakaninta da ƙannenta. Zan yi ƙoƙari insha Allahu, ta faɗa hankalinta ya fara kwanciya. Zo in miki. Mu sami 'yan biyu don Allah. Ya janyo ta tana dariya ta ce, ba ka girma ne? Ya kamata a ce ya ishe ka haka fa. An gaya miki ana tsufa ne? Ji na nake kamar ɗan shekara 18. Kwana biyu Faris ta sassauta baƙin halinta, tana fitowa a yi hira da ita. Duk da ƙannen nata ba sa saka mata baki in tana magana. Sannan ta rage yi wa ma'aikatan gidan masifa. Alhaji ya ce wa matar shi, Hajiya, ya kika ga halin Farida? Akwai sauyi sosai, ai na gaya miki yarinyar rarrashi take buƙata. Ke kuma sai sauran hannu da faɗa. Hajiya Amina ta turo baki ta ce, kayya, ba a yabon ɗan kuturu sai ya shekara 80 da yatsa. Ka dai bari mu ga nan da sati 2. In Farida ce sai dai ta yi sanyi na lokaci kaɗan ta kuma dawo da hali. Ta kuma dawo da hali. Hali zanen dutse. In Farida ce zuma ce sai da wuta. Alhaji ya ɓata rai ya ce, "Oh Hajiya, kina bani mamaki. Wai meye matsalarki da Farida ne da sam alkhairi baya fitowa a kanta daga bakinki? Ki faɗi alheri ko ki yi shiru. Ba na son irin hakan wallahi." Daga haka hirar ya ƙare babu daɗi, nan ya miƙe ya bar ta a wajen. Farida zaune da ƙawarta Fatima suna hira after lecture. Farida ta ce, Fatima, ni fa gani nake kamar in bar karatun nan don ban ga amfanin shi ba. Me zan yi da wani karatu bayan mahaifina ya tara min abin da zai ishe ni rayuwa? Kuma ni ba matar yara ba ce, babba zan aura mai mugun kuɗi.
Fatima ta ce, "A hirɗinki Faris, kar ma ki fara wannan zancen. Don ilimi ba don yin aiki kawai ake neman shi ba. Akwai ranar da zai miki amfani in one way or the other." Farida ta ce, "Which way, Fatima?" With money ba abin da zan taɓa nema a rayuwana in rasa. Wannan zancen ilimi zai yi amfani wata rana. Duk hadisin Bahaushe ne. Duk wanda za ki ga yana karatu don ya nemi kuɗi ne. Ni kuma muna da shi, ba na buƙata, ba na son karatu, Fatima. Ina zuwa ne kawai don dole. Fatima ta ce, "Duk kuɗinki in ba ki da ilimi ba za a respecting ɗinki kamar mai ilimi ba. Ko da ba za ki yi aiki ba, in har result ɗinki na hannunki, hakan zai zame miki mai amfani. Akwai wani abu kuma da zai fito sai da result ɗin. Kina zancen kuɗi kuɗi, Farida. Ashe da yaran Dangote, Ɗantata, Bill Gates da ire-irensu ba su yi karatu ba kenan. Amma sai ki ga most of them ba masters kaɗai suke yi ba, har doctorate degree suke yi, ba wai don za su yi aiki ba. Tunda su manyan 'yan kasuwa ne, babu inda za su iya ɗaukar shi aiki. Please Faris, ki daina yawan zancen kuɗin mahaifinki don akwai waɗanda suka dame shi, suka shanye a arziki a garin nan. Akwai waɗanda mahaifinki ba zai taɓa haɗa kanki da su ba, ko da an ce ya gwada." Fatima ta ƙarashe maganar ta cikin haɗe rai don ta san yau ta taɓo masifa. Farida ta ishe ta da zancen kuɗin babanta, bini-bini sai ta sako zancen babanta mai kuɗi ne, babanta ya tara. Ko tana mantawa Fatima 'yar colonel ce guda? Don hakan yau ta yi na maza ta gaya mata abin da ke ranta. Faris ta ce, "Fatima, ke babbar 'yar rainin hankali ce, na rantse. Kin san waye ubana kuwa? Kin san me da me yake da shi? Ba na son iskanci da cin fuska, daga muna hira zaki zage ki ci min mutunci da wayo. Kin ga kin min na biyu kenan. In har ba kya interesting akan wannan relationship ɗin namu, ki gaya min. Ban san me yasa kika canza hakan ba. Jira kawai kike in yi magana kaɗan ki fake ki dinga gaya min maganar banza son ranki." Fatima ta ce, "Faris, kin kasa fahimta ta ne. Gaskiya nake ƙoƙarin gaya miki. Da can muna zaune ne kara zube, yanzu kuma na ga in har ba zan gaya miki gaskiya ba, ba zaman gaskiya muke yi ba kenan. Ya zama zaman munafurci, amma ki yi haƙuri in ranki ya ɓaci. Gaskiya raina ya ɓaci ba kaɗan ba. Kar ki ƙara min haka, gaskiya ne. Gaskiya ne ba na so, ki riƙe abinki kawai." Ta ja tsaki ta miƙe don barin wajen. Fatima bata kuma ce mata komai ba, ita ma ta nufi motarta. Dama tun ran da suka yi faɗa Farida ta ce ta fitar mata a mota, bata kuma zuwa makaranta babu mota ba, kuma bata kuma shiga motar Farida ba. Da in Farida ta fito sai ta biyo mata har gida ta yi picking ɗinta. Haka kowa ya tafi gida cikin ɓacin rai. Fatima na shiga gidansu, mahaifiyarta na zaune a falo, bayan ta gaishe ta ta wuce ɗakin. Umman ta fahimci ranta a ɓace yake, ta ce, "Ke kuma me ya ɓata miki rai da yamman nan?" Fatima ta dawo ta zauna tana fuskantar mahaifiyar tata. Har yanzu fuskar ta haɗe yake, ta ce, "Umma, ina ganin na kusa rabuwa da Farida don tafiyar mu ba zai taɓa zuwa ɗaya ba. Tana da halayen da ba zan iya kallon ta tana yi in kasa gaya mata gaskiya ba. In kuma na gaya mata sai mun yi faɗa." "Kamar wasu irin halaye kenan?" Umma ta tambaya. "Umma, Farida ba ta da tarbiyya sam. Ga wulaƙanta mutane, tana jin kamar ta fi kowa a duniyan nan. Ba ta raga wa kowa, kwanaki ba ki ga tsohon da ta mara ba." Umma ta ce, "Daga ganinta dama za ta iya. Za ta yi izgili da rashin kunya, amma ki ƙara haƙuri ki ci gaba da gaya mata gaskiya. Wata rana za ta daina, laifin mahaifiyarta ce." "A'a, gaskiya Umma, Momi tana ƙoƙari sosai. Dadinta ne mai ɗaure mata gindi." "Ok, ayya, Allah ya shirye ta. Ki ƙara haƙuri, insha Allah wata rana za ta yi alfahari da ke saboda gaskiyar da kike faɗa mata." Nan suka ci gaba da tattaunawa akan ƙawancenta da Faris ɗin. Shawarwari sosai Umma ta bata akan zamantakewarsu. Yayanta Uzaifa ya shigo ya samu suna zancen, ya saka baki. "Ni fa ƙawar taki sam ba ta burge ni saboda tsananin girman kanta da shegen izza. Na rasa me ta ɗauki kanta, ko don ta ga tana da kyau ne oho. Ko magana take yi sai kiga tana wani yauƙi kamar 'yar shugaban ƙasa. Ko wa ta fi oho. In ta zo gidan nan kiga tana wani yatsune fuska kamar gidansu ya fi nan ɗin. In ta ni ne da tuni kin fita harkar shegiya wallahi."
Fatima ta ɓata rai ta ce, "Haba yaya, ya za ka ce mata shegiya? Ba na so." Ta miƙe ta bar shi a falon. Farida na zuwa gate ta hau danna hon da ƙarfin gaske, don tun da suka rabu da Fatima take cikin fushi kamar za ta fashe, don haka ta ci gaba da hon da ƙarfi. Malam Bello mai gadi da yake sallah hankalin shi ya tashi sosai, ya rasa yanke sallar zai yi ko ya ƙarasa. Kuma tun ɗazun yake son yin sallah, yana tsoro kar Farida ta dawo yana sallah, shi yasa ya jinkirta. Ko Allah zai sa ta dawo da wuri, da ya ga bata zo ba kuma lokaci na wucewa, ya sa ya fara sallah. Sai aka yi rashin sa'a. Raka'ar farko ta fara danna shegen hon ɗinta. Sallah yake yi amma babu nutsuwa tattare da shi. Ya rasa me yake karantawa a sallah. Jin hon ɗin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ga shi Idi direba baya nan. Bari ya taimaka ya buɗe mishi gate ɗin. Farida ta gama shaƙa ta zo har wuya, ji take kamar ta bi ta kan gate ɗin da mota. Ta gama tunanin kalan wulaƙancin da za ta yi wa Bello. Ta gama tunanin kalar wulaƙancin da za ta yi wa Bello, wani hon mai shegen ƙarfi da tsayi ta danna. Yana raka'a na uku ya rikice, bai san lokacin da ya yanke sallar ya yi gate da gudu ya hau buɗewa ba. Jikin shi sai rawa yake, kana ganin shi ka san baya cikin hayyacin shi. Yana buɗe guda ɗaya ta danna mota cikin gidan, saura kaɗan ta take mishi ƙafa, tsalle ya yi gefe da dafe ƙirjin shi. Ƙi ta taka birki ta fito cikin fushi. Bello na tsaye a bakin gate, hannun shi a ƙirji, tsabagen bugun da zuciyar shi ke yi. Tas tas ta wanke shi da mari. Daidai motar Daddy na sako kai cikin gidan aiko idon shi akan idon shi ta yi marin. Momi na zaune a gefen shi tana kallon reaction ɗin shi. Sun fito sun taho daga asibiti ne dubo matar abokin Daddy. Ya zaro ido waje, bai taɓa sanin abin Farida ya kai ta mari wanda ya girme ta ba. Ko shi ba zai iya nuna wa Bello hannu ba, bare kuma mari. Kai mahaukacin ina ne? Ka ajiye ni fiye da minti 20 a waje? Bello da idon shi ya ciko da hawaye ya ce, "Ina sallah ne, ina ruwana da sallar ka? Tunda ka san da sallar ka zo aiki a gidan nan, ai da sai ka zauna a gida ka yi ta jero sallah. Tunda ka zo aiki ka san cewa dole ka yi aikin tunda biyan ka ake yi ko? Ko ka bar sallar sai lokacin da mutanen gidan suka dawo sannan ka gama aikin gabanka. Amma tsabagen wulaƙanci, kana ji ina buga horn, na kwaso rana za ka shanya ni a waje, wai wani nan kana sallah, ina ruwana da sallar ka?" Bello da hawaye ya ɗigo mishi ya saka bayan hannun shi ya share ya ce, "Sallar kike cewa in bari don ina aiki a gidanku? Yanzu ma sallar na yanke na buɗe miki ƙofa. Duk da hakan ban miki ba. Na yanke bautar da nake wa Ubangiji na don in kyautata miki ba tare da na san na yi hakan ba. Shi ne za ki mare ni har sau biyu?" Ya ƙarashe maganar wasu zafafan hawaye suna zubo mishi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.